الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
A yau muna 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya yi daidai da 15 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Insha Allahu za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 59. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. Wanda mun karanta wannan aya, mun yi bayanin da wannan aya take kunshe da shi na abin da Allah Ubangiji ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da tsanan da Ahlul kitabi suke yi wa musulmi. Allah ya ce, qul ya Ahlul kitabi, ka faɗa musu ya Rasulallahi, ya ku mazuwa littafi Yahudu da Nasara, hal tanqimuna minna, shin aibata mu da kuke yi da ƙin mu da kuke yi da zagin mu da kuke yi, laifinmu shine illa an amanna billahi, dan mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar mana, wa ma unzila min qablu, da abin da aka saukar gabaninmu, wa anna aksarakum fasiqun, mafi yawan ku fasikai ne. Wanda mun yi bayani dalilin saukan wannan aya shine mushrikan da suka koko Ahlul kitabi Yahudawa da suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dawa dawa kai imani a cikin manzanni. Manzon Allah sai ya ce, amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Da suka ji an ambaci Annabi Isa, to su dama Yahudawa ba su son Annabi Isa, sai suka yi mummunan magana, sai suka ce, ma ra'aina dinan aqalla hazzan min dinikum, ba mu taɓa ganin addinin da ba yi da rabo ba, ba mu taɓa ganin mummunan addini ba kaman addinin ku a duniya da lahira. To sai Allah ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya, ya ku Ahlul kitabi, kyaman mu da kuke yi da zagi da cin mutunci da kuma aibata mu da kuke yi, laifinmu shine mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar mana, mun yi imani da abin da aka saukar gabaninmu. To lallai mafi yawan waɗannan mutane na Yahudawa fasikai ne. Yau za mu tashi a aya na 59 kenan. Qul hal unabbi'ukum bi sharri min zalik. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله؟
Bismillah. Na'am.
من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. Allah Ubangiji ya ce Ashe ba zan ba ku labari wannan zagi da cin mutuncin da kuke yi wa manzon Allah da sahabbansa, kuna cewa ba ku taɓa ganin addinin da ba yi da rabo irin addinin manzon Allah ba, dan kawai manzon Allah ya ce ya yi imani da dukkanin annabawa kuma ya yi imani har da abin da aka saukarwa Annabi Isa na Linjila. To idan dai har imanin da sahabban manzon Allah suka yi ya zamo laifi da har za ku aibata su ku ce ba su da rabo, to ku zo mana a baku labari. Qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masuba. Ashe ba zan ba ku labari da abin da ya fi sharri na sakamako, mafi sharrin mutane, idan dai har wancan abin da muke kai na imani ya zama sharri, to ku zo ku ji ainihin sharri. Ma'ana ba ana nufin wancan ɗin sharri ba ne, wannan ne ya fi shi sharri. A'a, kamar mutum ne ya zage ka ya ce maka talaka, sai ka ce to ah, yanzu dan ka ce mun talaka, meye laifin talauci? Kai da mahaifinka kama shi aka yi yayi kidnapping, bayan an kama shi yayi kidnapping ya kashe 'ya'yan mutane, ya kashe jirajirai, ya kashe matan aure, ya musu fyaɗe, ai kai ne wanda ka yi laifi ba ni ba. To kaga wannan shine wato misalin kiyasin da Allah Ubangiji, ashe ba zan ba ku labari da mafi sharrin sakamako ba. Mafi sharrin sakamako man la'anahu Allah, wanda Allah ya la'ance shi, wa ghadiba alaihi, Allah ya yi fishi da shi, wa ja'ala minhumul qiradata wal kanazir, Allah Ubangiji ya saka birrai da aladu daga cikinsu. Allah ya musu maski, ya shafe su, ya mayar da su birrai har sau biyu. A zamanin Annabi Dawud alaihi salam, Allah Ubangiji ya shafe waɗanda aka umarce su kar su je farauta, aka hane su da barin zuwa farauta ranar Asabar. Walaqad alimtum allazina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Waɗanda aka hane su su je farautan kifi ranar Asabar, suka yi taurin kai suka je suka yi farauta, Allah ya shafe su ya mai da su birrai. Da kuma wanda aka musu maski a zamanin Annabi Isa, da suka yi wa Annabi Isa jafa'i, suka ci mutuncin Annabi Isa, suka masa ƙazafi, Annabi Isa ya musu addu'a, su ma aka mai da su birrai. Manyansu aka mai da su biri gwaggo, ƙananunsu kuma aka mai da su birrai. Duk da cewa malamai sun yi bayani akan nan da Allah ya ce an saka su birrai da aladu, wannan birrai ɗin ana nufin biri ne hissi ko kuma biri ne ma'anawi? Sabila da akwai biri nau'in dabba na biri, to irin waɗannan nau'o'in dabban Allah ya shafe su ya mayar da su, ko kuma wani abu Allah yake nufi, ma'ana biri ne majazi. Domin akwai abin da ake ce masa alhaƙiƙa, akwai abin da ake ce masa almajaz. Duk da shi ma babin haƙiƙa da majazin an samu wanda suka yi ta cewa babu wani majazi a cikin Ƙur'ani, gaba ɗaya Alƙur'ani haƙiƙa ne. Amma an samu malamai da suka yi musu ca, suka musu martani da cewa ai majazi yana cike da yawa a cikin Alƙur'ani, ta yadda duk yadda ka duba ba za ka ga, wato za ka ga da akwai ayoyi wanda suke nuni zuwa ga waɗannan abubuwa da suka shafi ainihin lugar Larabci na alhaƙiƙa da almajaz. To nan Allah Ubangiji ya ce ba zan ba ku labari da mafi munin sakamako ba. Su waye mafi munin sakamako? Su ne wanda Allah Ubangiji ya la'ance su, ma'ana Allah ya nisanta su da rahmansa, wa ghadiba alaihi, kuma Allah ya yi fishi da shi, wa ja'ala minhumul qiradata wal kanazir, Allah Ubangiji ya saka birrai da aladu daga cikinsu. Wasu sai suka ce to nan alqiradata wal kanazir din ana nufin sa na ma'ana ne, ba ana nufin, wato ana nufin sa na majazi ne, ba ana nufin sa na hakika ba ne. Yaya ne ake nufin sa na majazi? Halayensu ya zamo hali irin na biri, halayensu ya zamo hali irin na alade. Yaya halin biri yake? Bayyana tsaraici. Yaya halin biri yake? Fasikanci da sauransu da barna. To su waɗannan Yahudawa Allah ya juya ɗabi'unsu daga ɗabi'u irin na mutane da hankaltuwa irin na mutane, ɗabi'unsu ya zamo irin na biri. Ba abin da suka sani sai barna, ba abin da suka sani sai wasa da tsaraici da bayyana tsaraici, babu abin da suka sani sai abubuwa wanda Allah Ubangiji ya hana. Wal khanazir, aladu kuma da aka ce an mayar da su, idan an ɗauke shi a babin majazi, nan ma ana nufin sun zamanto masu cin haramun, kamar yadda muka karanta a ayoyin baya, yadda suka saba da cin abin da Allah Ubangiji ya haramta, yadda suka saba da cin mushe, Yanda suka saba da duk abin da Allah Ubangiji ya nisanta su da shi, su kuma lokacin suke sha'awan wannan abun, suke son wannan abun. Idan muka lura da mu ga alade, abincinsa shine kashi. Babu wani abin da yake jin daɗinsa kaman kashi. Alade shine wanda yake iya cin ɗansa. Duk cikin dabbobi babu wanda yake cin ɗansa sai alade. To aka ce wannan wato waja'ala, wannan da Allah Ubangiji ya ce waja'ala minhumul qiradata wal kanazir din, ana nufin sa a majazi ne. Amma mafi yawan malaman tafsiri sun tafi a matsayin a hakika ne Allah Ubangiji ya shafe su, ya mayar da su birrai, ya mayar da su aladu. Allah ya kiyaye mu. Wa abada taghut, sannan ya bauta ma ɗagutu. Ɗagutu shine wato shaiɗan. Ɗagutu shine duk wani hukuncin da za a fifita shi akan hukuncin Allah. Ɗagutu shine duk wani abin da za a fifita zaɓinsa akan zaɓin Allah, wanda Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. To idan aka ce taghut, ana nufin duk abin da za a sake maganan Allah, a sake umarnin Allah, a koma bin wannan abin, to wannan abin ya zama ɗagutu. Duk da cewa an samu aujuhu na tafsir mabambanta da sun kai guda 12, ko kwa aujuhu na ƙira'a mabambanta akan wannan wa abada taghut. Akwai ƙira'an Abdullahi ibn Mas'udin da ya ce wa abadu ɗaguta. Akwai kuma wa ubuda taghut, ma'ana ubuda yana nufin jam'i ne, ma'ana sun bauta ma ɗagutu ala wazni fu'ula. Akwai kuma wa abadu ɗaguta, akwai wa abidu taghut. An samu ruwaya daban-daban wanda Zamakhshari har da shi kansa ma al-Imam al-Qurtubi ya tattaro waɗannan aujuhu ɗin a cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an, ya zayyano yadda malamai suka kawo su a mabambantan wato kira'o'i. Allah Ubangiji ya ce, ba zan ba ku labari da wanda suka fi munin sakamako ba? Su waye suka fi munin sakamako? Su ne wanda Allah Ubangiji ya yi fishi da su, wanda Allah Ubangiji ya nisanta su da rahmansa, wanda Allah Ubangiji ya saka birrai da alhanzirai, ma'ana aka mayar da su birori, aka mayar da su aladai, sannan kuma suka bauta ma ɗagutu son zuciyansu, suka ajiye ayoyin Allah da Allah ya saukar musu, suka canja ayoyin Allah da wani abu na duniya ɗan kaɗan. Ula'ika sharrun makana, waɗannan su ne mafi sharrin sakamako, waɗannan su ne mafi sharrin bigire. Wa adallu an sawa'is sabil, kuma su ne wanda suka ɓace, suka fi ɓacewa daga kan madaidaicin hanya, daga kan tsakiyan hanya wanda Allah Ubangiji ya yi umarni a tsaya a kai. To a nan za mu fahimci Yahudu babban abin da ya halakar da su shine sun rabu da Allah, sun rabu da manzon Allah. Duk annabawan da aka turo musu, tsakaninsu da annabawa shine cutarwa. Dan akwai ranan da rana ɗaya suka kashe annabawa sama da nawa? Sama da 70. Banu Isra'il, Yahudawa, suka kashe annabawa sama da 70. Su suka kashe Annabi Zakariya, su suka kashe Annabi Yahya, su suka kashe Annabi Shu'aibu, su suka kashe manya-manyan annabawa. Su suka bi Annabi Isa da nufin su kashe shi, Allah ya ɗauke shi. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Shine Allah ya faɗa mana a can cikin Suratul Baqara: afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Duk lokacin da annabi ya zo da abin da bai dace da son zuciyanku ba, sai ku ƙaryata wani shashi, wani shashi kuma sai ku kafir, wato sai ku kakkashe su. Haka za mu sake samu Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin bi'sa mashtaraw bihi anfusahum ay yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bi ghadabin ala ghadabin walil kafirina azabun muhin. Allah Ubangiji ya ce waɗannan kafirai duk lokacin da wani abu ya zo musu na gaskiya wanda sun san wannan gaskiyan a abin da ya shafi ɓangaren manzan Allah, wanda kafin ma manzan Allah ya zo sun zamo suna tawassuli, suna kira, suna buri, suna mararin manzan Allah ya zo, amma da abin da ya zo musu wanda suka san shi tabbacecce daga littafinsu sai suka kafirce. Allah ya ce la'antan Allah ya tabbata akan waɗannan kafirai. To kaga sun yi nisa da Allah, sai Allah Ubangiji ya nisanta su.
Domin idan an ce maka Allah ya la'anci mutum, to ma'ana Allah Ubangiji ya nisanta shi ga barin rahmansa, Allah Ubangiji ya nisanta shi ga barin yardansa. Idan muka koma za mu samu a wani ayan Allah ya ce, lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam labi'sa ma kanu zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah Ubangiji ya ce Allah an ci banu Isra'il, Allah an ci Yahudawa akan harcen annabi Dawud alaihi salam da annabi Isa ɗan Maryam. Allah ya ce sabila da abin da suke yi na saba ma dokokin Allah da ƙetare iyakokin Allah. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ba su barin mummunan aiki. Daga lokacin da suka samu wani nau'i na fasikanci da sabon Allah, to da su taru akan wannan sabon, su yi ta aikata sabon Allah, su kangare akan abin da Allah Ubangiji ya gina fitran ɗan adam akai, su kawo abubuwa wanda da su karya dokokin da annabawa suka zo da shi. Saboda haka Allah Ubangiji ya la'ance su, Allah Ubangiji ya tsine musu. To idan muka duba za mu ga lallai Allah Ubangiji yana buƙatan mu dawo mu tsaya akan abin da manzon Allah ya zo da shi. Idan muka kauce akan abin da manzon Allah ya zo da shi, to abin da ya samu Yahudawa mu ma zai same mu, abin da ya samu Banu Isra'ila mu ma zai same mu. Sabila da duk abin da ya same su yana da alaka da kangarewa da suka yi ga barin tsayuwa akan karantar wanda annabawansu suka zo da shi. Shine Allah Ubangiji ya ce ula'ika sharrun makana, waɗannan su ne mafi munin makoma, mafi munin sakamako, wa adallu an sawa'is sabil, kuma su ne suka fi ɓacewa daga tsakiyan hanya wanda Allah Ubangiji ya umarce su su tsaya a kai. Na'am.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا.
Na'am.
قالوا آمنا وقد دخلوا في الكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Wa iza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bih wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Allah Ubangiji ya ce wa iza ja'ukum, idan sun zo wajenku wasu daga cikin Yahudawa, qalu sai su ce amanna, mun yi imani. Sai su zo gurin manzon Allah da sifan da su yi imani, amma kuma sun zo ɗiban tsegumi ne, sun zo ɗiban maganganu ne domin su je su yaɗa, sun zo yaɗa sharri ne. Wa iza ja'ukum, idan sun zo muku, qalu sai su ce amanna, mun yi imani. Wa qad dakalu bil kufri, sun shigo da kafircin su, wa hum qad kharaju bihi, kuma in da su fita kar ku zaci wannan kafircin sun bar shi ne, sun ajiye shi ne, in da su fita ma da kafircin nasu suke fita, ma'ana sun shigo a kafirai da su fita a kafirai. Wallahu a'lamu bima yaktumun, Allah Ubangiji ya fi kowa sanin abin da suke ɓoyewa na munafirci a cikin zuciyarsu. Ai mun karanta sifofin munafincin na mushrikai da sifofin munafinci irin na Yahudawa. Na mushrikai ko na waɗanda suke da'awan imani daga cikin wanda suke ce su sahabban manzon Allah ne, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sannan Allah ya sake faɗan na su waɗannan Yahudawan, wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khala ba'dhum ila ba'din, idan sun wato wofanta da junansu sai suna ce mun je ne domin kaza, domin mu jiyo kaza, domin mu sha cikin annabi, domin mu yi kaza, mu yi kaza. Haka dai a cikin Yahudawa su ma da akwai munafukai. To shine Allah Ubangiji ya ce idan sun zo gurinka ya Rasulullahi da kai da sahabbanka, qalu sukan ce amanna, mun yi imani. Wa qad dakhalu bil kufri, sun shigo da kafircin su na wannan kiyayyar da suke yi maka. Wa hum qad kharaju bihi, kuma da su fita da wannan kafircin suka fita. Domin Yahudawa sun fi kowa tsananin kin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yahudu babu mafi sharrin mutane kaman su. Har a yanzu kuma duk makircin da ake kullawa a duniya su suke kullawa. Duk ƙasan da kaga bata zauna lafiya ba, to wallahi su suke kullawa. Duk gurin da kaga ana tashin tashina, ana fitina, ana kashe-kashe, su suke kullawa. Su ne suke tare da kowane irin makirci.
Allah Ubangiji ya raba mu da sharrinsu. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Allah Ubangiji ya ce da ka samu mafi kiyayya ga musulmai su ne Yahudawa da wanda suka ce su mushrikai ne. Da Yahudawa da mushrikai su suka fi kowa ƙin manzan Allah da sahabbansa. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Wanda suka fi kusa da soyayya ga muminai su ne wanda suka ce mu ne nasara. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Saboda a cikin su da akwai fada-fada, akwai fastoci, kuma su ɗin nan ba su da girman kai. Saboda haka kamar yadda muka karanta jiya, mu kiyaye adabul kalam wajen magana akan Ahlul kitabi. Idan muka zo kar muna ce musu kafirai, dan Allah bai kira su kafirai kai tsaye ba a mafi yawan ayoyi. Kar muna ce musu arna, a'a, muna kiran su da nasara, ko muna kiran su da Ahlul kitabi, ko muna kiran su da kirista. Wannan shine yafi kusa da abin da zai jawo su zuwa ga addinin musulunci, abin da zai jawo su zuwa ga abin da Allah da kansa ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah Ubangiji ya fi kowa sanin abin da suke boyewa a zuciyarsu na munafurci. Na'am.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. Allah ya ce وترى كثيرا منهم, zaka ga mafi yawa daga cikinsu, mafi yawa daga cikinsu, yusari'una, suna rigaye rigaye, tasabaqun, suna tsere, fil ismi, wajen aikata saɓo, wajen aikata zunubi, wal udwan, da gaba, wa aklihimus suhut, da cin haramu. Labi'sa ma kanu ya'malun. Waɗannan mutane kan tirda abin da suke aikatawa, waɗannan mutane Allah wadaran abin da suke aikatawa. A to nan Allah yana nuna maka su saɓan Allah a gurinsu abin ado ne, rigaye-rigaye suke yi, kamar yadda Allah yake kiran muminai sabiqu ila magfiratin min wa sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi wasari'u kai wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi rigaye-rigaye zuwa neman gafaran Allah, ko fafirru ila Allah, ku gudu ku je gurin Allah. To su fa rigaye-rigaye suke yi wajen aikata saɓon Allah. Kowa yana neman wani irin nau'in saɓo ne zai fito da shi sabo wanda wane bai san wannan nau'in saɓon ba, domin su yi musharaka wajen aikata wannan saɓon. Watara kafiran minhum, za ka ga da yawa daga cikinsu, yusari'una fil ismi, suna gaggawa wajen aikata saɓon Allah, wal udwan, da gaba, wa aklihimus suhuta, da cin haramu. Kaga gaggawa wajen aikata saɓon Allah yana daga cikin abin da yake nuni zuwa ga kangarewan zuciyan mutum. Ya zamanto idan abu na saɓon Allah ne yana haba-haba da shi, idan ibada ya zo kuma sai kaga ya dakushe, ya zamo mai rauni. Shine abin da Allah yake sifanta munafikai da shi ko wa iza qamu ila salati qamu kusala, idan sun tashi zuwa ga sallah da su tashi suna rauni, yura'unan nasa, in kaga suna gaggawa to da su yi ne don mutane su gani, wala yazkuruna Allah illa qalila, ba su zikirin Allah sai ɗan kaɗan, ba su ambatan Allah sai ɗan kaɗan. To yana daga cikin halayen munafukai rashin ambaton Allah. Idan ka ganka ko da yaushe kana cikin rafkana, baka tunawa da Ubangijinka, to alama ne na kayi nisa da Allah, domin ƙa'ida Allah ne idan ya tuna da kai, kai ma sai ka tuna da shi. Fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Idan kaga ka ce la ilaha illallah, to Allah ne ya kira ka ya fara ambatan ka, sai kai ma ka tuna ka ce Allah. Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'i. To alamomin munafikai ne rashin zikirin Allah, kuma alamomin munafikai ne almusara'atu ila al-ma'asi, haba haba Gaggawa zuwa ga sabon Allah. Kamar yadda kuma Yahudu ga abin da Allah ya siffanta su da shi, suna gaggawa zuwa ga sabon Allah, wal udwan, da gaba. Dan su da ka gansu ka tsammaci kansu a haɗe yake. Idan ka ga sun haɗa kansu Yahudawa, to sun haɗa kai ne domin da su ƙulla makirci, amma ba za ka taɓa ganin sun haɗa kai ba. Allah ya jefa gaba mai tsanani a tsakaninsu, ya jefa kyama da ƙwarzaban juna mai tsanani a tsakaninsu. In kaga sun haɗa kai, to da su shirya makirci ne ma wani, da su shirya makirci ne ma wata ƙasa, da su shirya yadda da su kwashe dukiyan wata ƙasa ne, da su shirya kamar yadda yanzu da mu ga yadda ake ta zaluntan al'umma, ake ta zaluntan al'umma. Ai su ne kashe-kashen da ake yi a Gaza, ba Yahudawa ba ne sahayina? Duk da dai ba a san ana ce Yahudawa, sabila da wato Yahudanci addini ne, su sunansu sahayina, sabila da Yahudanci addini ne, Allah ne ya saukar da addinin ai. Amma Allah suka kangare, suka butulce. Amma wasu kuma suna cewa Yahudu, abin da yasa aka kira su da Yahudu, innal lazina amanu wal lazina hadu wan nasara, abin da aka kira su da Yahudu li'annahum hadu anit tariqi, sun karkace. In aka ce hada ya karkata, Yahudu yana karkata, ma'ana su ɗin nan sun karkace ga barin hanya. Wasu kuma suka ce Yahudu daga Yahuza ne, ɗa daga cikin 'ya'yan annabin Allah Yaqub alaihi salam, ma'ana tsotsonsa su ne Yahudawa, ma'ana nisbatan ila Yahuza, an danganta zuwa ga Yahuza ɗan Isra'il. Isra'il kuma shine annabin Allah Yaqub alaihi salam. To suna rigaye rigaye wajen gaba. Mutuna da abin da ya faru tsakanin 'ya'yan annabin Allah Yaqub alaihi salam lokacin da suka cutar da ɗan uwansu Annabi Yusuf. Wannan abun duk da Allah ya yafe musu, amma ya ci gaba da bin zuri'a, ya ci gaba da bin zuri'a. Sun zama masu ƙulla makirci ga 'yan uwansu. Hina alqawhu fi gayabati jubbin wa ramawhu bil ifki wa huwa bara'u. Suka jefe shi da suka ɗauke shi suka jefa shi a rijiya, sannan suka masa ƙarya, suka ce masa ya taɓa yin sata bayan bai taɓa yin sata ba. To suna da wato gaba da hasada mai ƙarfi a tsakaninsu. Duk lokacin da suka ga wani abu na alkhairi ya samu ɗan uwansu, shi yasa Allah ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yasna'un. Ba su barin mummunan aiki, ko an musu wa'azi to ba za su wa'azantu ba. Idan an dage da musu wa'azi sai su ce to ai mu ‘'ya'yan Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ‘'ya'yan Allah ne, mu shalelan Allah ne, ai Allah ma ba zai mana azaba ba. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat qul ittakastum inda Allahi ahdan falan yukhlifa Allahu ahda am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Mu wuta ma ba zai taba mu ba, iya wasu 'yan kwanaki ne, kwana 19 ne ko 18 ko kwana 40 da muka yi muna bautan ɗan maraki. Allah ya ce yaushe kuka yi wannan alkawarin da Allah? To Allah Ubangiji ya ce su ɗin nan za ka ga suna rigaye-rigaye zuwa ga aikata saɓon Allah da kuma ƙulla gaba da kuma cin haramun, cin riba. Duk duniya babu wanda ya kai Yahudawa cin riba. Wannan abubuwan da ake ciki na abubuwan tsarin cin riba da tsarin banki duk su suka assasa. Yanzu kawai ya zamo lalura ne kawai, bayan tunda ya zama lalura babu yanda za a yi, to shikenan kawai. Amma kowane banki tana da wannan riban a ciki. Kuma Allah ya hana, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Allah ya hana, amma su ba abin da suke so kamar mai ƙarfi ya murƙushe mara ƙarfi. Sabila da su a psychologist ɗinsu da irin tunaninsu da tsarinsu, su suna tunanin duniya ma gaba ɗaya don su Allah ya halitta. Duk wanda ka gan shi a duniya to bawansu ne, ya zo ya musu hidima ne. Don haka ba su ɗauki duk wani mutum, ba su ɗauke shi mutum ba. Don haka da su karɓi dukiyanka su cinye, da su karɓi arzikinka su ƙwace, in ka ba su bashi ba da su mayar maka ba. Duk Allah ya sifanta mana su, wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayat wa min allazina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammar alf sana wama alf sana wama huwa bimuzahzihihi min al'azabi nan yu'ammar. Da ka same su suna tsananin son rayuwa, Qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. To duka Allah yana faɗa mana su haka suke. Allah ya ce a labisa ma kanu ya'malun, lallai abin da suke aikatawa yayi muni, Allah ya kiyaye. Na'am.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Na'am. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. لولا ينهاهم الربانيون, wai ashe malamansu ba za su hana su ba? Arrabbaniyuna su ne malaman Yahudawa, malaman Nasara, al-ahbar kuma su ne malaman Yahudu. Allah ya ce ashe laula yanhahumur rabbaniyuna, afala yanhahumur rabbaniyuna, ashe waɗannan malamai wanda suke cikinsu da waɗannan fastoci da suke cikinsu da fada-fada ba za su hana su ba an ƙaulihimul isma, irin munanan maganganun nan da suke faɗa, irin sakin bakin da suke yi akan manzan Allah da munanan maganganun da suke faɗa akan annabawan Allah, su zagi Annabi Isa, su zagi Annabi Sulaiman, su zagi Sayyidatuna Maryam, wa aklihimus suhuta, da yanda suke cin haramun. Ashe malamai ba za su hana su ba malamansu? Kayi labi sama kanu yasna'un, waɗannan kan abin da suke sana'antawa yayi muni, ma'ana waɗannan malaman. To anan Allah yana nuna maka alaman kangarewan al'umma da lalacewanta shine malamai in sun lalace. Malamai idan suka yi shiru ga barin faɗan gaskiya, to shikenan al'umma ta shiga cikin rukukin da ba a san ranar da za ta fita daga cikin wannan karankaraman ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna anil munkari aw la yushakanna Allahu an yunzila alaikum iqaban fatad'unahu fala yustajabu lakum. La ta'murunna bil ma'rufi, ku yi umurni da kyakkyawan aiki, wa la tanhawunna anil munkari, ku yi hani ga barin mummunan aiki, aw la yushakanna Allahu an yunzila alaikum iqaban, ko kuna dab da Allah ya saukar muku da azaba, fatad'unahu, ku tambaye shi, ku roki Allah, fala yustajabu lakum, kuma Allah ba dai amsa addu'an ku ba. To malamai idan sun gyaru, to da alaman al'umma za ta gyaru. Amma malamai in suka zama fasikai, suka zama da jajilai, to al'umma ta shiga cikin ni'yasu. Shi yasa malamai idan sun gyaru, to alama ne na rahma a cikin al'umma, tunda malamai komai yana nema musu gafaran Allah. A wani hadisin ma manzon Allah ya ce ranar alkiyama Allah zai ce ya ma'sharal ulama, ina malamai, shin kuna tsammanin hasken da na ajiye a kirjinku na ajiye ne don na azabtar da ku? Na ajiye wannan haske ne a kirjinku domin na gafarta muku, ku tafi na gafarta muku, ku shiga aljanna. Amma wasu malamai arrabbaniyuna, malamai rabbaniyai, malaman da za su raini zuciyanka su sada ka da Allah, malaman da za su raba ka da khama'iluz zunub, su kai ka barrun najat, su saka ka a hanyar da za ka san Allah, ka san manzan Allah, ka kyautata alaƙanka da Allah, ka kyautata alaƙanka da mutane. Kuma har a yanzu duk malamin da za ka ga yana cin mutuncin mutane, yana zagin mutane, yana aibata mutane, yana fasikantar da mutane, to wallahi ba malami ba ne wannan, shaiɗan ne a cikin mutane. Malami baya zagi, malami baya cin mutunci, malami baya faɗan aibobin mutane, malami wa'azi yake yi, shiryar da mutane yake yi. Sai dai abin da ya zama babu makawa wanda aka bayyana na saban Allah, to zai fito ya yaƙi da wannan abu. Amma abin da ya zamanto na aibobin mutane, mutum yana bi yana kwakulowa, yana bibiya, yana bin diddigen mutane, yana aibata su, to wannan ba malami bane, kuma Allah Ubangiji ba zai bar shi ba. Tun daga duniya Allah zai walakanta duk kowaye mai cin mutuncin mutane, duk wanda zai ci mutuncin mutane, a kowane ƙungiya yake, a kowane tafarki yake, a kowane layi yake, in dai zaka na cin mutuncin mutane, to Allah Ubangiji sai ya kaskanta ka. Kuma waɗannan mutanen ko masu aikata laifi ne.
Yanzu bala'in da al'ummanmu suke ciki, shin kuna tsammanin babu hannun malamai a ciki? Da hannun malamai a ciki bala'in da al'ummanmu suke ciki. Dumu-dumu jinku yanzu malaman ƙasan nan na Najeriya, da a ce da su zama malaman Allah gaba ɗayansu, su haɗa kansu akan maslahan al'umman musulmi, su haɗa kansu akan maslahan arewacin Najeriya, wannan bala'i da muke ciki da ma Najeriyan gabaki ɗaya, jin ku ba za a samu mafita ba? Wallahi za a samu mafita. Sabila da su kansu 'yan siyasa sun gane cewa idan ba su haɗa, yanzu misali siyasan 2022 ne ko 23, siyasan 2023 ai da malamai aka yi siyasa, kowa malamai ya farauto. Amma wanda ya fi kowa wayo sai ya ce, to ni bayan na zan farauto da malamai, to ni da sunan malamai don su ji ƙwarin gwiwa su samu daman jawo ayoyi, to layin da zan bi shine kawai sak tun daga sama har ƙasa. Na san kun gane me nake nufi, kan nima na yi ɓaramɓarama. Sak tun daga sama har ƙasa, shikenan kawai. Malamai kuma sun samu hujja. Yawwa, he ai ta jawo waɗannan ayoyin na alwala wal bara, a ce kawai musulunci sak, musulunci sak, musulunci sak. Alhali kuma la, shi shugaban ba musulunci ne a gabansa ba, shi wanda aka raba da shugaban aka haɗa su kuma ba musulunci. Kowa kawai yana yi ne li hajatin fi nafsi Yaquba qadaha, kowa yana yi ne dan kansa. Yanzu me yasa shugabanni suke jin daɗin rarrabuwan kan malamai? Ai sun fi kowa moran rarrabuwan kan malamai, sabila da su jawo wannan malamin, in sun ga ya ɓangare yana abubuwansa sai su jawo shi, su lallaba shi, su ba shi abubuwa. Sabila da malamai idan sun haɗu to cikas ne gare su. Su 'yan duniya waɗannan ƙazaman mutanen, in malamai suka haɗa kansu to babu wani ɗan iskan da ya isa ya zo ya ci gaba da cutar da al'umma, ya ci gaba da cutar da musulunci. To amma yaya da a yi mu raba kansu, mu ba mu wani kuɗi, mu kira wani a sirrance, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, to wallahi ba za su taɓa bari mu haɗu ba. Kuma plan, action plan ɗin da Yahudawa suka ba su ne shine suka zo suna bi, suna ganin sai sun rarraba kan al'umma da su shugabanci al'umma. Amma malaman su ji tsoron Allah. Malami ya zo ya jawo aya ya ce ai ga yanda ayan take nufi, kuma wallahi ba ta nan ayan ta yi ba. Ya jawo hadisi, wallahi ba ta nan hadisin ta yi ba. Ya ɗauko tarihi ya ce ai sahabin annabi wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, duka ba haka wani kawai dan wani abu ne kawai. Wannan fa ya shiga cikin wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, abinda Yahudawan suka yi na sayar da ayoyin Allah da abun duniya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Laula yanhahumur rabbaniyuna, da a ce ina ma malaman su, me yasa malaman su ba za su hana su, wal ahbar, malaman su na Yahudu da na Nasara su hana su, an qaulihimul isma, irin faɗin munanan maganganun da suke yi na laifi, wa aklihimus suta, da yanda suke cin haramun, labi'sa ma kanu yasna'un, abin da suke san'antawa yayi muni. A ƙarƙashin nan, kamar yadda na fara kawo mana bayani akan muhimmancin al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, yin umarni da kyakkyawan aiki da yin hani ga barin mummunan aiki. Allah Ubangiji da ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Jinku Allah da ya ce kuntum khaira ummatin, Allah yana nufin al'umma kawai a ɗaiɗaice, a rarrabe? A'a, al'umma ba ta zamowa al'umma sai ta haɗe ta dunkule. Duk lokacin da al'umma ta rarrabe to ƙarfinta ya ƙare, ba ta zama umma ba, ta zamo kawai shirzima, ta zamanto kawai jama'a jama'a. To farkon abin da al'umman annabi za ta zama khaira ummatin da shi shine mene? A toshe duk barakan da Allah Ubangiji yake kiran wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Ai riƙe igiyan Allah ƙwaya ɗaya, al'urwatul wusqa, igiya mai ƙarfi wanda Allah Ubangiji shi ya umarce mu mu haɗu akan wannan igiya. Na biyu, Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sai an yi hani ga barin mummunan aiki. In dai zaka ga mummunan abu ba za ka iya hani ba, ba za ka iya wa'azi ba, kana tsoron za a kama ka, kana tsoron za a kai ka kurkuku, kana tsoron za a maka ƙazafi, kana tsoron za a maka kitmurmura, a maka sharri, sai ka ja bakinka kai shiru. To kana zaune fitina da ta zo ta mamaye al'umma kuma ta zama fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Fitina ne wanda mai kan uwa da wabi da ta yi kowa da kowa ya shiga ciki. Saboda haka alal aqal al'amru bil ma'ruf ka bi ɗaya cikin matakai guda uku wanda manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. In ɗayan ku ya ga abu mummuna to ya kawar da hannunsa in zai iya, in ba zai iya ba ya hana da harcensa, ya bayyana yana ƙin wannan abun, in ba zai iya ba ya ƙi a zuciyansa. Wannan shine mafi raunin imani. Shine falasifa suke cewa idan baka da ikon kawar da barna to kar ka yi tafi idan an yi barna. In ba za ka iya hanawa ba to kar ka shigar wa mai barnan shi'urin cewa wato ya gwanance ya iya har ya ji daɗi a ransa, kamar yadda yanzu za ka gana yi, kamar yadda yanzu za ka ga an mayar da barna kawai talaka ne in yayi barna ya zama laifi, amma mai kuɗi in yayi barna bai zama laifi ba. Talaka ne in yayi zina ya zama laifi, shi da a kamo shi, amma mai kuɗi in yayi barna babu kan da aka iya da shi. Talaka ne in yayi sata za a ce masa ɓarawo, amma mai kuɗi idan yayi sata sai a ce masa expert, ya ƙware ya iya. To al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar yana daga cikin dalilan da suke kawo najahi ga al'umma. Duk lokacin da ba za a iya umarni da kyakkyawan aiki ba, ba za a iya hani ga barin mummunan aiki ba, to al'umma tana cikin bala'i. Na karanta mana hadisin Huzaifa ibn al-Yaman wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushakanna Allahu an yunzila alaikum iqaban fatad'unahu fala yustajabu lakum. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki ko ku yi hani ga barin mummunan aiki, ko kuna dab da Allah ya saukar muku azaba, ko kun roƙi Allah, Allah ba zai amsa addu'anku ba. Da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamna anna rajulan haibatun nasi an yaqula al-haqqa idza ra'ahu aw shahidahu. Manzon Allah ne ya faɗa, ya ce kar ƙwarjinin mutane da cika idan mutane ya hana ka faɗan gaskiya idan ka ga gaskiyan ƙuru da ƙuru, ko kowa dai zage ka, to ka faɗi gaskiyan, kar ka ji tsoro. Fa innahu la yuqarribu min ajlin wa la yubaidu min rizqin. Manzon Allah ya ce faɗan gaskiya baya sa ajalinka ya kusa kuma baya nisanta arzikinka. In ka faɗa ka huta. Ka ga gaskiya a gurin da ba za ka iya faɗa ba, ka ja baki ka yi shiru, to kai ma ka zama shaiɗan a gurin da za ka iya faɗa. As-sakitu anil haqqi shaytanun akhras. Wanda yake da ikon ya faɗi gaskiya ya ƙi faɗa, to ya zamo beban shaiɗan, ya zama ya shiga cikin fishin Allah shi ma. Mun ji abin da Allah yake faɗa ma Yahudawa, laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar an qawlihimul isma. Da a ce me yasa malamai ba za su hana su ba, to wannan yana nuna al'amru bil ma'ruf ne wan nahyu anil munkar. Sannan manzon Allah ya faɗi a wani hadisi, muru bil ma'ruf wan haw anil munkar qabla an tad'u fala yustajabu lakum. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki kuma ku yi hani ga barin mummunan aiki kafin ku kai matsayin da za ku roƙi Allah, Allah Ubangiji ya ƙi amsa muku. Kuma wani hadisi manzon Allah ya faɗa, wannan hadisin dogo, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa. A ƙarshe manzon Allah ya ce wal amru bil ma'rufi sadaqa wan nahyu anil munkari sadaqa. Umarni da kyakkyawan aiki sadaka ne, hani ga barin mummunan aiki sadaka ne. Saboda haka wannan yana nuna, wannan ayan yana nuna mana ya zama dole ga duk waɗanda suke neman tsira, to lallai malamansu su zamanto mutanen kirki masu ƙoƙarin umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummunan aiki. Dan idan ba mu manta ba, a hijjatul wada kan menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta nanatawa har yana kuka?
Kuma yana cewa ala hal ballagtu falyuballigi shahidu minkum al-ghaiba. Ya ce ya Allah kaji na isar, na isar ma al'umma na, ya Allah kaji na isar. Saboda haka wanda yake nan ya ba da labari ma wanda baya nan. Daga cikin maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mal faqru akhsha alaikum, ni ba na tsorace muku talauci, ba na tsorace muku musiban talauci. Talauci duk tsananinsa ana neman tsari da talauci ƙwarai da gaske. Manzon Allah ma ya nemi tsari da talauci, amma talauci yana da iyaka, saboda wata rana ba za ka dawwama ba, wata rana za ka mutu. Annabi ya ce mal faqru aksha alaikum, ba talauci nake ji muku tsoro ba, lakin aksha alaikum duniya, duniya nake tsorace muku, an tunafisuha kama tanafasuha, ku yi ta cece ku ce, ku taru kamar yadda ƙarti ke kewaye kwanan tuwo, ƙarti majiya yunwa suke kewaye tiran abinci suna haɗama, to kuma ku taru ku kewaye duniya kuna wawasonta. Fatuhlikakum kama ahlakat man kana qablakum, sai ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da waɗanda suke gabaninku. Kaga waɗanda suke gabanin nan su ne waɗannan Yahudawan da dama annabi ya ce za mu bi hanyarsu, za mu kwaikwaye su. Al'ummansa yana tsorace musu su kwaikwayi Yahudawa, la tattabi'unna sunana man kana qablakum hazwal qazzati bil qazza hatta law annahum law dakalu juhra dhabbin lattaba'tumuhum qalu al yahud wan nasara qala fama. Saboda haka malamai su tsaya su karantar da al'umma abin da Allah ya yi umarni da shi, su yi umarni da kyakkyawan aiki, su yi hani ga barin mummunan aiki, domin su kai al'umma zuwa ga tudun tsira. Kuma malamai amana ne, al'umma amana ne a gurin malamai. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yake faɗa mana shi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Waɗannan sifofin to haka ake so malami ya kwaikwaya, ya zamo mai damuwa da damuwan mutane. Idan ya ga mai laifi ba zai mayar da shi abokin gabansa ba, ba da ka yi ta zagin mutum don yana aikata laifi ba, da ka yi ta lallabansa. Tsakanin kai mai shiryar da mutane da kiran mutane kaman likitan mahaukata ne da mahaukaci. Kaga likitan mahaukata zai je yana ba wa mahaukaci magani, mahaukaci ya tofa masa yawo, mahaukaci ya doke shi, amma zai kama mahaukacin da faɗa? Ba zai kama shi da faɗa ba, sai ya bar shi, sabila da ya san bayi da lafiya. To haka malami yake da shi da wannan su ne al'ulama'ur rabbaniyun, rabbaniyun masu rainon mutane, kamar yadda uwa take rainon ɗa, ta ba shi abinci, ta kwantar da shi, idan ta ga zai kama wuta ta nuna masa wuta abun tsoro ne da sauransu. To haka malamai rabbaniyun ya kamata su kasance. Kuma haka manzon Allah ya bar wannan al'umman ga malamai, ya kira su da magada annabawa, innamal ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa. To su ne allazina ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Za mu tsaya a nan mu karanta tambayoyi insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karanta tambaya, muna da sauran lokaci? To bismillah.
Na'am, wannan mai tambayar na cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibada.
Amin.
Ina tambaya menene hukuncin azumina? Na tashi da asuba na yi sahur saboda ina tunanin jini na ya ɗauke, sai na jinkirta wanka saboda in tabbatar da cewa ya ɗauke, sai zuwa ƙarfe 9:30 sai ta yi wanka. To yaya azuminta yake?
Haka ne. To azuminta yana nan ba laifi. Ai kaman mai janaba ne wanda ya kwana da janaba.
Na'am.
Misali ka kwanta da janaba a jikinka sai ka tashi da azumi, shin azumin ka na nan ko bai nan? Ai azumin ka na nan.
Na'am.
In ka tashi kawai wankan janaba za ka yi, kai sallah abinka.
Na'am.
Amma dai ba a san mutum ya kwanta da janaba a jikinsa sabila da kar mutuwa ya same shi, ya je ya haɗu da Allah bayi da tsarki.
Na'am.
Daga lokacin da ka san zaka kwanta to ka tattara kayanka gaba ɗaya ka mayar ma Allah, sabila da baka san wannan baccin ko kuma daga wannan baccin in ka tafi kawai an tafi kenan. Kamar yadda Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Saboda haka sallanki yana nan, amma kuma a matsayin al-mu'tada wanda ta saba al'ada, ya kamata ta san al'ada ya tafi da kuma al'ada zai dawo. Ya kamata ta sani, ya kamata ta sani, ya kamata ta kiyaye, kar ta ammada shi a matsayin kaman abin da bata sani ba. Akwai wanda ta saba, akwai mubtada'a Wanda ta fara al'ada, wanda ta fara al'ada, to wannan ita dama sabon shiga ne, tana buƙatar ta samu ƙwarewa da sauransu wajen sanin yanayin yadda jininta yake. Amma wanda ita mu'tada ce, ta saba, to ta san yanayin yadda jininta yake zuwa, kwanakin da jinin yake yi, da kuma yadda yake ɗaukewa da wanda yake dawowa. Saboda haka idan jini ya yanke, to kawai a yi ƙoƙari, idan dai har an tabbatar bisa abin da kika sani na al'adanki, to a yi ƙoƙari a yi tsarki, a yi ibada. Kar a ce da a jinkirta sai rana ya fito domin a tabbatar. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wallahu a'lam. Na'am.
Wannan kuma na tambaya ne akan ta ji karatun da malam yayi akan yafiya da kuma sadarwa wanda ya yanke ma.
Na'am. Na'am.
Ta ce mahaifiyarsu, lokacin da mahaifinta ya aure su, dangin mahaifin sun muzanta wa mahaifiyarta sosai, har ya kai suna kiranta da abubuwa dai da yawa. Ya zamanto sun bar garin, su 'ya'yan sun koma wani gari suna karatu. To yanzu ya kai ko inda dangin mahaifin yake ba sa son zuwa. Wani shawara malam zai Wani shawara malam zai ba su?
Wannan ai dogon wasiƙa ne wannan, ba ma tambaya ba ne.
Na'am.
Ko ba haka ba? Hakika sadar da zumunta yana daga cikin abin da Allah Ubangiji ya yi umarni da shi: wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Zumunta saboda girmansa, Allah ya ce ana yi dan zumunta ma. Saboda haka manzon Allah ya ce silman qata'aka wa afu amman zalamaka. Manzon Allah ya ce ka sadar ma wanda ya yanke maka, ka yafe ma wanda ya zalunce ka, ka ba ma wanda ya haramta maka. Idan mutum ya cutar da kai, ya cutar da kai, ya maka abubuwa, to ka kirdadi akan abin da yake cutar da kai din, ka yanke alaka da shi akan wannan abun. Amma da sallama, sai dai idan mutum dai doke ka ko dai ci mutuncinka ko ya ci zarafinka, to wannan Allah bai yarda ka je ka kai kanka gurin da za a cutar da kai ba. La yuldagul muminu min juhurin marratayn. Amma idan ba wannan ba, kawai sallama da gaisuwa, to kar mutum ya yanke zumunta akan wani shahana ko jahilci ko wato hamiya irin na jahiliya da zaka ga wasu suna da shi. Saboda haka a sadar idan dai ba wani abu ne na duka ko cutarwa ko wani abu makamancin haka ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Wannan mai tambaya ce, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Mutum ne aka yi masa abu, sai ya yi rantsuwa ya ce sai ya rama.
Na'am.
Ya je kuma zai yi rama, sai ya ji ya haƙura. Yaya hukuncin wannan rantsuwar?
Mutum ne, rantsuwa kashi biyu ne. Akwai rantsuwa wanda ka yi shi sunansa lagwu, la yu'akhizukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhizukum bima kasabat qulubukum ko bima aqadtumul ayman. Allah bai kama ku da rantsuwan da kuka yi na lagwu, kaman ka ce wallahi ba dan yadda ba, kaga ba har zuciyanka ka faɗa ba, sai kuma ka zo ka yaddan daga baya. To wannan rantsuwar lagwu ana son mutum dai ya bar shi, amma Allah ba zai kama ka akai ba, kuma a kansa ba za ka yi kafara ba. Amma rantsuwan da ka yi shi da zuciyanka kuma ka nanata shi ka ce to wallahi ba zan taɓa yarda ba sai ka biya ni, sai kuma ka zo ka ce ka yafe, to in ka yafe sai ka yi kafara. Wannan kafaran kuma azumi ne, azumin kafara. Rantsuwan da ka san ba lagu ba ne, akwai muna yawan yin lagu ai, daban da yanda rashin ilimi ya jefa matasanmu cikin abubuwa. A jima wallahi tallahi, ɗan kasuwa wallahi tallahi, yara ma wallahi, manya ma wallahi tallahi, abu ne mai girma rantsuwa. To amma irin waɗannan lago ɗin Allah baya kama mutane a kai, sai dai rantsuwan da mutum ya yi shi da muhimmantarwa kuma har ga zuciyansa, to wannan sai ya yi kafara. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Wannan tana tambaya akan ta ji yar uwarta tana kiran mijinta da daddy, shi kuma yana kiran matar da mommy. Shin wannan ya halatta a addini?
Wallahi ban sani ba. Daddy da mommy, me daddy, me mommy? Daddy babana, ita kuma mamana?
Na'am.
Ai alkunya ne wannan, ko? Alkunya kuma to, na'am. Na'am. Daddy shi tana ce mishi daddy, wannan kaman alkunya ne, ba wani abu ba ne wannan alkunya.
Kamar
Abin da ya zama haramun shine zihari, ya kamanta ta da gyatumansa. Ko ba haka ba? Manzon Allah ma yana kiran yansa Sayyidatuna Fatima da Ummu Abiha. Ai bara ka zo kawai kana da mata kana kiran sunanta garan gatsau kawai ka ce wance ba. In tana da ɗa, to ya kamata ka mata alkunya da ɗa. In ma bata haifi ɗa ba, in ƴar uwanta tana da ɗa, to ka mata alkunyan da sunan ɗan ƴar uwanta. Kamar yadda manzon Allah yake kiran Sayyidatuna Aisha da Ummu Abdullahi. Ai Sayyidatuna Aisha bata taba haihuwa ba ko?
Amma ‘yar uwanta Asma'u tana da ɗa Abdullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiranta da Ummu Abdullahi. To wannan ba ni ina ganin kaman alkunya ne kawai irin na ma'aurata, kuma ba wani abu ba ne wannan.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Amin. Wannan ya ce Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin.
Ina so malam ya masa bayani akan haƙƙin ɗa akan mahaifinsa.
Haƙƙin ɗa akan mahaifinsa?
Na'am.
Haƙƙin ɗa akan mahaifinsa shine ya bi mahaifinsa, kamar yadda Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Mahaifanka za ka yi musu biyayya akan abin da ba sabon Allah ba, kuma mahaifanka ko da sun sauka akan hanya suna aikata wani abu na kuskure, to ba da ka ƙi su ka kangare ka saba musu ba, sai dai ka ƙi abin da suke aikatawa. Amma biyayya a kanka wajibi ne a gare su. Biyayya a kanka, wato yi musu biyayya wajibi ne, ka yi musu biyayya wajibi ne. Sai dai in sun nemi ka aikata sabon Allah, to wannan kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a yi biyayya mahalitta wajen saba wa mahalicci. Idan sun kai shekaru na girma ka lallaba su, sabila da mafi yawa idan iyayenmu sun kai wasu shekaru suna buƙatar lallabawa, suna buƙatar kulawa da su, ciyarwansu, shayarwansu, tufatarwansu, duk ya dawo ya zamo haƙƙi a kanka. Kamar yadda kai ma da kake ƙarami, cinka da shanka da tufatarwanka da komai su suke ɗauke maka wannan, to kai ma in sun girma ba da ka ya da su. Ko idan suna wani abu na sirrin bahana na tsufa, ka ce wai kai ka musu tsawa, ko Allah ya hana, wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Haƙoƙin iyaye akan 'ya'ya yana da yawa, amma alal aƙalli dai akwai sahabin da ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, kamin izinin fita yaƙi. Annabi ya ce, a iyayenka guda biyu akwai suna raye? Ya ce, eh, suna raye. Annabi ya ce, to fa fihi ma fajahid, jihadinka shine ka je ka musu biyayya, ka kula da su, wannan shine jihadinka. Akwai wanda ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ina son ka min izinin yaƙi, mahaifiyana ba ta so. Annabi ya ce, a'a, ka koma ka je ka yi mata biyayya, shine jihadinka. Wani ya zo gurin manzon Allah sai ya ce, ya Rasulullahi, babana ya sa ni a gaba dai cinye arzikin da Allah ya bani, ɗan kuɗi na yana anshewa yana ƙwacewa. Manzon Allah ya ce, anta wa maluka li abika, da kai da kuɗin naka duk na babanka ne. An gane ko? To Allah ya ba mu sa'a. Irin mas'uliyan da iyayenmu suka ɗauka a kanmu, idan da a ce mun sani, duk bala'in da iyayenmu suke shiga a kanmu suke shiga, wahalhalun da iyayenmu suka sha duk a kanmu suka sha, bashin da ake bin iyayenmu a kanmu suka karɓi bashin. Kaga iyayenmu sun tsufa sun tagayyara, duk a kanmu ne. Damuwansu shine su ciyar da mu, asirinmu ya rufu. Da ka ga uba bai da sabon kaya, amma in sallah ya zo damuwansa shine kar ɗansa ya yi kukan baya da kayan sallah. Ko da a ce zai zauna da yunwa, shi dai gidansa asirinsu ya rufu. Haka uwa take. Saboda haka babu wani abin da mutum zai yi ya biya uwa da ubansa, babu wannan abin. Idan kaga mutum yana musguna ma iyayensa, yana tsawa ma uwansa ko yana tsawa wa mahaifinsa, to gaskiya aslan wannan mutum ya fita a cikin fitiran da za a saka shi cikin mutane ma. Saboda fitiran mutum ya kamata ya zamo mai tausayi da jin kai ga iyayensa, sabila da yanda suka raine shi, ai amma jinin jikinka yake kawai. In ka tuna da su kawai da ka ji zuciyanka ya motsa. Saboda haka mu kula da haƙƙin iyaye, haƙƙin iyaye mai girma ne. Allah ya ba mu sa'a, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah. Ya Allah, kamar yadda muka yi imani da shi ba tare da mun gan shi ba, ya Allah, kar ka haramta mana ganin sa a duniya da lahira. Maulan mu Sheikh Tahir Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa tsawon rai, ya kiyaye mana shi albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙasan mu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin rayuwa.
Amin.
Allah ya kawo mana sauƙin tsadar rayuwa da ake ciki. Jihar mu, jihar Bauchi, Allah ya zaunar da mu lafiya da sauran jihohinmu da suke Najeriya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin. Amin. Sallallahu.
Allah ya biya mu kowa bukatansa.
Amin.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.